محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده.
Me hukuncin auren da aka ɗaura ba a yi istibra'i ba? Ya halatta mace ta bi sallar Juma'a daga gida?
Kuma kina ga in kin je din ba wata matsala, ba wani abu da zai faru a cikin gida ba kenan, to kina iya zuwa. Don akwai matar da ta ce duk Juma'a sai ta je ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallar Juma'a. Da haka ma ta haddace suratu Qaf. Abin da yasa ta haddace suratu Qaf.
Me hukuncin mijin da yana da aure amma kuma yana soyayya da 'yan mata a waje? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
To kamar yadda muka saba, yau ma dai malam zai ci gaba da yi mana bayani a game da addu'o'i da zikirori da ya kamata mu lazumta a rayuwar mu ta yau da gobe, kamar yadda suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim. A yau ma kuma malam zai ci gaba da ɗorawa dangane da bayani a game da zikirorin da ake yi safe da maraice.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Daga cikin nau'in zikirori da ake so mutum ya kiyaye ya dinga yi, akwai waɗanda ake yi da safe kawai, akwai waɗanda ake yi da yamma kawai, akwai waɗanda ana yin su da safe da yamma. Idan an ce safe ana nufin bayan sallah asuba zuwa fitowar rana. Idan an ce yamma ana nufin bayan la'asar kafin faɗuwar rana. To mutum zai yi wannan zikiri ƙafa ɗaya da safe, shi ba a maimaita shi da yamma. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, ina roƙonka ka bani ilimi mai amfani, ka bani arziki na halal, kuma ka sa na aiki karɓaɓɓe. Idan Allah ya azurta mutum ya amsa masa wannan roƙon guda uku, to ya gama arzikin duniya da lahira.
Gaskiya.
Na farko, ka roƙi Allah ya baka ilimi mai amfani. In an ce ilimi mai amfani, ilimin addini da ilimin zamani na koyon sana'a. Sannan an ce arziki na halal, kaga kenan mutum ya kauce wa haram. Sannan aiki karɓaɓɓe wanda babu riya a cikinsa, babu san rai ba son zuciya, ba ji ba jiyarwa. To waɗannan su ne babban arziki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta wannan addu'a bayan sallar asuba. To sai mutum kuma ya istighfari ƙafa 100, kamar da ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Idan mutum ya wannan istighfari guda 100, to Allah ta'ala zai biya masa bukatunsa na alheri, zai tsare shi daga abin ƙi. Astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Haka mutum zai karanta wannan sau 100 bayan sallar asuba, ya kuma karanta sau 100 bayan sallar la'asar. To sai kuma ya wannan addu'a, ita kuma ana yin ta ne da yamma ƙafa uku. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Wannan ana yin ta ƙafa uku da yamma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya karanta wannan ƙafa uku da yamma, babu abin da zai cuce shi, tun daga guba zuwa abin da ya kama da haka a wannan daren. To sai ko mutum ya yi wa Annabi salati ƙafa 10. Mafi ƙaranci ya ce, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin. Ko kuma ya da sigar salatin da yake yi in ya gama attahiyya kafin ya sallama. Allahumma salli ala Muhammadin Wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Yayi ƙafa 10 da safe, ƙafa 10 da yamma.
Na'am.
Wannan shine zaka ji ana cewa salati 10 ga Annabi. Ashe kaga ya tabbata a hadisi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi
So da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya hina yusbihu asharan wa hina yumsi asharan adrakathu shafa'ati yawmal qiyamati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya min salati ƙafa 10 da safe, ya min salati ƙafa 10 da yamma, cetona zai riske shi, ma'ana zai shiga cikin cetona ranar alkiyama. Imam Tabarani ya rawaito shi da sanadi guda biyu masu ƙarfi, kuma a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, juz'i na 1 shafi na 273, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo shi ya ce ingantacce ne. Wannan salatin da ya ce a dinga wa Annabi salati ƙafa 10 da safe, ƙafa 10 da yamma. To Allah ya ba mu dacewa. Wannan shine ƙarshen nau'ukan zikiri guda 24 da malam ya kawo a cikin wannan littafi, wanda ake yi da safe, ake yi da yamma. A cikin nau'in zikirorin nan mun ga akwai wanda yake da adadi, wani adadinsa 3, wani adadinsa 4, wani adadinsa 7, wani adadinsa 10, wani adadinsa 100, wani kuma an faɗe shi ba adadi, ma'ana ana nufin in kai ɗaya ma ya wadatar.
Na'am.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah kuma ya amsa addu'o'inmu da zikirorinmu, amin ya hayyu ya qayyum. Mai sauraro, yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin, inda za mu fara da tambayar da ke cewa assalamu alaikum. Mai tambayar ta ce ta yi aure ba tare da ta yi istibra'i ba, amma kuma yanzu ta yi jini har sau 2 a gidan mijin. Me hukuncin istibra'in da bata yi ba? Tambayar ta zo daidai da ta Khadija Madobi da ita kuma take so a koya mata yadda ma ake yin istibra'in.
To na farko abin da ake kira istibra'in, za mu san menene ma istibra'i. Abin da istibra yake nufi kuɓutar mahaifa daga ciki. Ma'ana mace ta aikata zina kafin ta yi aure.
Allah ya tsare.
To sai ake tsoron mai yiwuwa ciki ya shiga a wannan zinar da aka yi. To idan ku an tabbatar ciki ya shiga, kaga ba za ta yi aure ba, sai an jira ta haihu, domin ba za a ɗauki ɗan wani a kai gidan wani ba.
Haka.
To sannan idan kuma an tabbatar ba ta da ciki, to kaga sai ta yi aurenta bayan ta yi istighfari, ta tuba, ta yi nadama, ta yi alkawarin ba za ta sake ba. To idan ku ana shakka akwai cikin ko babu, to shine sai a yi istibra'i. Istibra'in nan jini ne guda ɗaya, ba kamar na idda ba ne da ake yin jini 3. Shi istibra'i jini ɗaya ma ya wadatar, sakamakon cewa dama so ake a tabbatar ba ta da ciki. To jini ɗaya ko zai iya tabbatar da rashin cikinta. To idan an yi zina kafin a ɗaura aure, to sai an yi istibra'i. Abin da ake so, mutum zai iya auren mazinaciya da sharaɗi 3. Sharaɗi na farko, idan ta yi nadama a kan zinar da ta yi a baya. Sharaɗi na biyu, idan ta yi istibra'i, wato ba ta ɗauke da ciki.
Ta yi jini aƙalla ɗaya kenan.
Yawwa, ta yi jini aƙalla ɗaya wanda yake nuna ba ta da ciki. In ma ana shakkon jinin ba zai wadatar ba, ana iya haɗawa da scanning. Sannan na uku kuma a je a yi mata test na HIV da sauran cututtukan da ake ɗauka na hanyar jima'i. Domin wacce ta yadda ta yi zina da wani, ai bai nuna cewa iya shi kawai ta taɓa yi da shi ba.
Haka.
To kaga wataƙila tana yi, ta zama public toilet. To kaga wannan ai dole mutum sai ya yi taka tsantsan, don mai yiwuwa ta kwanta da wani mai ciwo ta ɗauka, kuma ta zo ta sa wa mutum, shi kuma ya je ya sa wa ragowar iyalinsa ko shi ya ɗauka, a je duk a nakasa. To wannan ne abin da aka faɗa guda uku, saboda Allah ta'ala ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima zalika alal mu'minin. Asalin saukar wannan aya, akwai wani sahabi Mursal bin Abi Mursal ya ga wata mata wadda zamanin jahiliya suna yin harka da ita kafin ya musulunta.
Na'am.
To bayan ya musulunta ya je Makka, sai suka haɗu da ita. Sai ta nemi ai alfasha, ya ce ai yanzu ya riga ya tuba, ya zama cikakken musulmi, Ba zai wannan zinar da ita ba. So to sai ta nemi to kuma ya aure ta. Ta nemi ya aure ta, sai ce to sai ya je ya gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kissa tana da tsawo, har ta nemi ta tona ma asiri ma Qurayshawa su kama shi. To da ya dawo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da suka yi da waccan shahararriyar karuwa wacce take so ta aure shi, bayan ta nemi a yi zinan yaƙi kuma ta nemi a yi aure, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba shi amsa ba, sai Allah ya saukar da wannan aya. Yace azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan. Mazinaci baya aure sai mazinaciya ko mushrika. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Haka nan mai zina ba mai aurenta tana cikin halin zina ɗin nan, sai wato mazinaci ɗan uwanta ko mushriki. To suka ce wannan labari ne ana nufin wato su kaɗai ne suke yin zinar. Wato amma mumini wa hurrima zalika alal mu'minin. An haramtawa mumini abu biyu, an haramta masa yin zina, an haramta masa auren mushrika, sannan kuma an haramta masa ya auri matar da take tsakar zina ba tare da ta yi nadama ta tuba ba. A ce matarka ce kuma za ta fita waje ta dinga yin zina, ko mijinki ne zai fita waje kuma yana yin zina, bai wadatu da matarsa ba, ko matar bata wadatu da mijinta ba. Gashi suna zaman aure, amma bai hana su su je su yi baɗala ba. Mijin ya je ya yi baɗala, ita ma ta je ta yi baɗala. To kaga wannan ya nuna cewa auren bai riga ya ginu akan amana da soyayya da addini ba. To sai musulunci ya hana. To shi ne amfanin wannan istibra'i. To rashin yin istibra'in nan kuma gashi an ɗaura aure. To laifi ne babba. Ko malamai sun yi saɓani guda biyu, wasu daga cikin malaman sun tafi akan cewa lalle sai an ware wannan aure. Duk da kin yi jini guda biyu da ke nuna baki da ciki, to duk da haka dai sai an ware auren an sake ɗaura shi, saboda an ɗaura shi ba tare da an bi waccan ƙa'ida ba. Wasu kuma malaman suka ce a'a, tunda an riga an ɗaura, kuma sannan har kin yi jini guda biyu a gidansa kafin ki fara haihuwa, wanda ya nuna cewa baki da ciki, to sai dai ku yi istighfari ku nemi gafara Allah bisa waccan doka da kuka karya, sannan kuma ku ci gaba da aurenku.
Masha Allah. Akramakallah, wannan kuma cewa ta yi mijinta duk da yana da aure, amma yana soyayya da ‘yan mata sun fi biyar, kuma idan ta ɗauki wayarsa ta duba, sai ta ga abin da zuciyarta za ta ɓaci.
To na farko ba laifi ba ne mijinki dan yana aurenki kuma ba zai yi soyayya da wata soyayyar da za ta bayi zuwa ga aure ba. Inda matsalar take da kika ce guda biyar. To kaga me ya haɗa shi da mata guda biyar? Ai kamata ya zaɓi guda ɗaya wacce yake so zai aura, kuma ya taƙaita doguwan soyayya da doguwan magana, ya ƙoƙari ya aure ta in tsakaninsa da Allah aure yake so zai yi. Amma idan irin mutanen nan ne da gasu suna da aure, kuma kaga kullum a cikin hira, hiran ma ta barkwanci, hirar ta batsa, dan da yawa mata sukan ga hotunan batsa da kalmomin batsa, wasu matan suna turo wa mazansu, kuma suna respond a kai. Ba turo wanne matsala ba, respond ɗin da kai. Na wata tana iya turo maka batsa amma ka amsa, ka yi faɗa ka mata wa'azi ka hana ta. To kaga idan mutum ya yi respond akan abin da ake turo masa ya ba da amsa, Ya goyi baya, kuma matarsa ta ga gashi suna hira, suna chatting, ana faɗan maganganu na batsa, to kaga wannan ba magana ce ta aure ba.
shi ma ya goyi baya. Haka.
Magana aure ita ai daban take. To kaga wannan ya kamata ya ji tsoron Allah ya daina, domin kai ma haihuwa kake. Kai ma ba za ka so wani ya zo ‘ya'yanka ka tura su makaranta ko wani ya zo ya dinga tura musu kalmomin batsa da hotunan batsa da bidiyon batsa da rubutun batsa. ‘Ya'yanka ba za ka so a yi musu haka ba. Ƙannenka ba za ka so a yi musu haka ba. ‘Yan uwanka da danginka ba za ka so a yi musu haka ba. To bai kamata kuma ka zo kana yi wa ‘ya'yan wasu ba. Ka ji tsoron Allah ka kiyaye mutuncin wasu don kai ma Allah kiyaye maka naka mutuncin. In ku aure zai yi, to ya kamata ya fitar da wacce zai aura. Sannan dangane ga leƙe-leƙen waya da maza suke yi wa mata ko mata suke yi wa maza. Ka aje waya matarka ta zo tana lelleƙawa, ko ta aje waya ka zo kana lelleƙawa. Ina ga wannan matsala ce babba.
Gaskiya.
Sannan kuma rashin yarda da aminci da juna yake kawo irin wannan. Saboda haka bai kamata ki dinga ɗaukan wayar mijinki kina lelleƙawa ba, za ki ga abin da zai ɓata miki rai.
Gaskiya ne.
Haka nan kai ma bai kamata ka dinga lelleƙa wayar matarka ba, za ka ga abin da zai ɓata ma rai. Abin da ya kamata mu riƙe wa juna amana, ko mu nisanci ƙulla abokantaka da wasu mutane daga waje ta hanyar social media ko ta wasu hanyoyi, A ƙulla abota, matarka tana ƙawa da wata da baka santa ba, tana abota da wani da baka san shi ba, kai ma kana ƙawa da wata mata wadda ba wani larura aiki ta haɗa ku ba. To irin wannan abubuwa shi yake kawo zargi, sai kaga aure ya samu tasgaro sakamakon ɓoyewa juna da cin amanar juna da buɗe ƙofofi marasa kyau. Ya kamata dukkaninmu da mazan da matan mu ji tsoron Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ittaqillaha haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah a ko ina kake, a kowane yanayi, a kowane lokaci, a kowane guri. Dan ka ɓuya kana kallon bidiyo na batsa ko kana chatting ko hotuna, kana ganin matarka ba za ta iya buɗe wayarka ba, ka sa security, ko ita ta sa security a wayarta. Yan security har da na ido da na hannu bayan na password da sauransu.
Na'am.
To kaga duk waɗannan abubuwa dan ka ɓoye wa mutum ba za ka ɓoye wa Allah ba.
Gaskiya.
Saboda ka anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ya kai wanda ka sai waya kake yin tura hotunan batsa ko littattafan batsa ko kalmomin batsa ko rubutun batsa, har da daddare kake tashi ka ɓuya kana chatting da wasu mata kuna batsa saboda ka san matarka ba za ta gani ba, in ta taho kuma wayarka akwai security ba za ta iya buɗewa ba, to Allah yana ganin ka, kuma abin da kake yi zai dawo kanka.
Gaskiya ne.
Haka ke ma baiwa Allah da mijinki ya aminta da ke ya aure ki a matsayin mata aure, kin zo kin buɗe batsa da wasu mutane kina cin amanarsa, to ki san Allah yana ganin ki ko mijinki bai kama ki ba, Allah ta'ala wata ran zai tona miki asiri, sannan kuma za ki gamu da shi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu tuba daga abin da muke na kurakurai, mu wadatu da iyalanmu kaɗai, shine mutuncinmu, shine darajarmu, shine ƙimanmu a duniya da lahira.
Masha Allah. Akramakallah, wannan kuma ta ce ya halatta idan mace gidanta yana kusa da masallacin Juma'a ta bi sallar Juma'a daga gida?
To abin da ya kamata, mata suna cikin waɗanda aka yi musu sauƙi ba sai sun je sallar Juma'a ba. Saboda an san hidimomin gida da hidimomin yara da dafe-dafen abinci da matsaran gidan da kwanciyar hankalin gidan, duk a ce matar tana gidan ne. To wannan yasa aka ɗauke wa mace wajabcin sallar Juma'a, aka ɗauke wa bawa wajabcin sallar Juma'a, aka ɗauke wa yaro wajabcin sallar Juma'a a kansa, aka ɗauke wa matafiyi da mara lafiya, har ma da mai jinyar mara lafiyan da in yayi nisa ciwon zai iya tashi ana buƙatar magani ko a juya shi, wannan shi ma duk sai su yi sallar azahar a bakacin wannan. Amma idan mace tana sha'awan ta je Juma'a, ita Juma'a ba abinta daga gida, dole sai ka yi tafiya, fas'au ila zikirillah. Saboda haka in an ware ɓangaren mata, mafi yawan yanzu masallatai bayan an gina za ka ga an yi wani gini a gefe an kira shi masallacin mata. To matan da suke sha'awa su zo sallah sai su je can gurin su yi sallah. Amma sallar Juma'a ba za ka biyo ta daga cikin gida ba, sai ka tashi ka yi tafiya, ma'ana ka je inda yake sahu zai tike da kai. Don akwai ɓangaren mata kuma kina ga in kin je ɗin ba wata matsala, ba wani abu da zai faru a cikin gida ba kenan, to kina iya zuwa. Don akwai matar da ta ce duk Juma'a sai ta je ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallar Juma'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka ma ta haddace suratu Qaf. Abin da yasa ta haddace suratu Qaf, ta ce tana jin Annabi yana yawan karanta ta a sallar Juma'a, ko a cikin hutuba ko kuma a cikin wato wa'azin da yake wa mutane ranar Juma'a. To kaga wannan ya nuna kenan mata suna iya zuwa sallar Juma'a, duk da yake mazhabar mu ta Malikiya sun ce banda budurwa wacce take za ta iya ɗaukan hankalin mutane.
Na'am.
Kaga wata za ta caɓa kwalliya, ta caɓa ado, ta sa matsatsin kaya wanda za su bayyanar da surarta, kuma wata ce ta tafi Juma'a. Wannan ta kai fitina dai Juma'a.
Juma'a.
Yawa fitina ta ɗauka ta kai ranar Juma'a.
Haka.
Amma irin tsofaffi suka ce waɗanda sun kwana biyu kuma su ma za su shiga ta mutunci, kuma an ware musu ƙofar shiga da ƙofar fitansu daban yadda ba za su gauraya. To kaga wannan babu laifi in kin je sallar Juma'a bisa waɗannan sharuɗa. Amma in ba haka ba, ki yi azahar ɗinki a gida in lokacin sallah ya yi, ko kafin a Juma'a ko bayan an yi Juma'a. Domin wasu mata suna gaba ba za su yi sallah ba sai an sakko. Sai ta ce an sakko daga Juma'a? An ce me ya faru, ta ce ai muna so za mu yi sallah ne, so muke sai an sakko.
Sannan.
Ba ruwanki da sakkowa ko rashin sakkowa, ke da aka yi miki sauƙi ki azahar da lokaci yayi sai ki tashi ki yi azahar ɗinki, amma ba dole sai kin je ba.
Na'am, masha Allahu. Akramakallah, wannan ta ce mijinta matafiyi ne, sai ya wuce wata 4 bai dawo gida ba. Idan ta yi masa magana sai ya fushi, ta ce ta iya neman saki?
To lalle idan mutum ya san sana'arsa Ko zirga-zirgarsa ko kasuwancinsa ko aikinsa yana da alaƙa da balaguro mai nisa, kafin ya auri mace ya kamata ya yi mata bayani cewa shi fa matafiyi ne, ko kasuwancinsa ba a garin da yake zaune yake yi ba, ko bai da hali ko bai da iko ko ba da nutsuwar da zai iya ɗaukan matarsa ya kai ta inda yake yin sana'a. To ya mata wannan bayanin kafin ya aure ta. Domin akwai matar da za ta iya haƙuri ba tare da mijinta ba har tsawon wata 3, har tsawon wata 4, har tsawon wata 6, har tsawon shekara, ko ba za ta ji wata damuwa ba, ko ba za ta yi wani abu wanda yake ya saɓa wa doka ko shari'a ba. Amma in ba haka ba, wajibi ne mutum ya zama yana kusa da matarsa, yana kusa da iyalinsa. Akwai wasu ƙisoshi da suka faru waɗanda suke nuna mana tun a zamanin sahabbai ana kiyaye mutum ya dinga kula matarsa kai ya mata nisa. Na ɗaya, ƙisar Salmanul Farisi da shi da abokinsa Abu Darda'i. Kaga Salmanul Farisi ya kai ziyara gidan Abu Darda'i, ya je tarar da Ummu Darda'i ba ta yi kwalliya ba, ba ta yi tsafta ba, ba ta gyara gida ba. Ya tambaye ta dalili, ta ce mijinta ya ƙaurace mata, shi yana gari yana gida, amma sai ya kwana yana sallah ya wuni yana azumi. Kaga in ana sallah ba maganan a taɓa iyali, in ana azumi ba maganan a taɓa jikin iyali. Saboda haka sai ta takura da wannan azumin nasa da sallar tasa. Kuma shi Salmanu ya zo ya ce masa ba haka ake ba, Allah yana da haƙƙi a kanka, matarka tana da haƙƙi a kanka, maƙota suna da haƙƙi a kanka, kai ma kana da haƙƙi a kan kanka. Ka ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. Ya musu maslaha cewa ba kullum zai dinga azumin nafila ba, ba kuma kullum zai dinga kwana yana sallah ba, ya hana matarsa haƙƙinta na aure. Ya musu sulhu, kuma ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi Abu Darda, manzo Allah ya ce sadaka Salmanu. Salmanu yayi gaskiya. Haka nan Amr bin al-As ya ma ɗansa Abdullahi bin Amr bin al-As aure. Tunda aka kai amarya baya kula ta, sai ya ta sallah yana karatun Qur'ani, wani azumi kwana sallah da karatun Qur'ani. Shi ma da ya zo ya ga halin da take ciki matar, ya tambaye ta ya mijin naki, ta ce ai madalla da shi amma kuma baya kula ne, sai sallah sai karatun Qur'ani sai kaza. Shi ma ya je ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya kira shi ya hana shi yawan sallah, ya hana shi yawan azumi, ya hana shi yawan karatun Qur'ani, ya ce ya rage domin ya samu raran lokacin da zai kula iyalinsa.
Haka.
Haka nan kissa ta uku, Sayyidina Umar yana yawo da daddare, yana zagayawa ya ga halin da al'umma take ciki da yadda suke tsaro da daddare. Sai ya ji wata mata tana waƙa. A cikin waƙar take bayyana cewa in banda tana jin tsoron Allah, yadda mijinta ya nisa baya nan, da sai ta nemi wani ƙato ya zo ya yi baɗala da ita. Sayyidina Umar ya ji wannan, hankalinsa ya tashi, ya ce a je a duba gidan, a ga me ya faru. Aka ce masa wata mata ce mijinta ya tafi jihadi, ya daɗe bai dawo ba, shine take faɗa wannan cewa banda tana tsoron Allah sai ta yi baɗala. Sayyidina Umar ya kira mata ya tambaye su, kuna ga kamar wane lokaci ya kamata namiji ya dinga kula matarsa in ya tsawo ya cutar da ita? Suka ce kai ya wuce wata 4. To shine ya rubuta wa duk waɗanda suka tafi yaƙi su dinga dawowa gida. Ƙarshe ma dai yasa suka gina birnin Kufa da Basara, suka ɗebi iyalansu suka maye can. Aka gina birni kusa da inda aka tafi jihadin saboda Madina ta yi nisa. Kaga maslahan matan aka duba. To kaga bai kamata wani mutum ya nisanci matarsa ba. In ku ba za ta iya haƙuri ba, to lalle ta gaya wa iyayenta, waliyanta, su je samu waliyansa a kira shi in ya ƙi yadda, kuma ita ta ga ba za ta iya jurewa ba, tana iya halaka, to kawai a raba auren, ta auri wani daban.
Haka. To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, amin ya hayyu ya qayyum.
Sai anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة، من سجد سجوده، من شاد شهوده، بالذكر وآياته